To masu kallo da sauraro, sannunmu da warhaka. To babban shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, mun ji saƙonka. Mutanen jihar Bauchi mun ji saƙonka, mun ji kuma yadda ka ɗauko sharhi tsakanin mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauren daular Usmaniya, da kuma sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba. Mun ji ka zo ka yi sharhi. To dama irin wannan lokacin ba abun mamaki bane in ka yi wannan magana. Mun daɗe muna jin ka kana sharhi, ka bar abin da ya shafi da'awa na amanan abin da kuka gada na annabawa shine na karantarwa, sai ka ɗauki mumbari kuma ka mai da shi wurin sharhi, ka zo ka yi ta ba da labarai wanda mutane ba su da halaka da shi. Yanzu abin mamaki, wannan sharhi da ka yi gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshe shaidan zur kai. Ka yi shaidan zur kuma ka yi ƙarya, abin da ka faɗan nan ƙarya ne. Yanzu malami kamar ka mai da'awa, yaushe zai bar karantar wannan ta addini, abin da ya gada, ya shiga kuma maganan sharhi? Kai yanzu ka koma sharhi. Abun mamaki, yanzu kai so kake ka zama spokesperson na sanatan Bauchi ta Kudu, wato Sanata Shehu Buba. Ka zama spokesperson kenan, kai kake magana da yawunsa. Yana fa da 'yan siyasa, akwai wanda aka ajiye su don maganganu akan abin da ya shafi shi. Gashi kawai kai shaidan zur, ba wanda ya magana, sai gashi ka faɗo. Wannan wurin da kake, ka sani darajan fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake zaune a gurin. Mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, yana halaka da malaman Najeriya gaba ɗaya, kuma kai ba za ka iya masa ɓacal ba.
Wani bawan Allah jiya ya kira ni, yana Turai, wanda asalinsa ɗan jihar Bauchi ne, Alhaji Ahmad Aminu mai Alhaji Aminu Ahmad mai kamfanin Tiamin Rice da kuka sani a nan wajen garin Bauchi. Wannan bawan Allah ya kira ni saboda muna yawan tattaunawa da shi akan wannan matsalar ta abinci da sauransu. Bawan Allah ne mai yawan ƙoƙari na alkhairi ta duk hanyar da ya samu dama. Sai yake ce mun, wallahi gwamnan ku na Bauchi yayi wani abun mamaki. Ya ce ya kira shi a waya, ya ce da shi gwamnati ta saki kuɗi na palliative akan abinci, kuma yanzu na samu naira biliyan 2. Ya ce wallahi ba zan taɓa ko kwabo a cikin biliyan 2 nan ba, gashi nan zan tura maka ka fitar da shinkafa a raba wa mutane. Kaga wannan tsakani da ai abun yabawa ne. Ya ce wallahi duk Najeriya ba gwamnan da ya wannan.
Bauchi. Ku ne shaida. Ni a wancan zaɓe ban zaɓe shi ba. Na gaya mar ban zaɓe shi ba, kuma wallahi dama ban zaɓe shi ba. Amma da na ga yadda ya masallaci, na ga yadda ya sansanin alhazai a gurin, na ce in Allah ya yarda sai ka yi sau biyu, ni zan zaɓe ka.
Don haka kira na ga 'yan uwana almajirai shine mu shagalta da addu'a. Shugaba idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son shi da alkhairi, yakan haɗa shi da mataimaka na ƙwarai waɗanda za su tuna masa in ya manta, za su taya shi in ya tuna. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shi da abokan aiki na gari waɗanda za su taimaka masa lokacin da ya tuna, za su tuna masa lokacin da ya manta.
Babban malami a ƙasar nan, Sheikh Kabiru Gombe, ka je ka ji abubuwan da in ya je wajen taro munasaba ya haɗa yake faɗa akan gwamnan jihar Bauchi. Ka je ka duba Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duka ɓangaren nan malaman izala da ɗarika da komai, me suke faɗa kan gwamna? Ashe dama maganganu da kai irin lokacin da kai irin wa'innan sharhi, ka je kai sharhi a Zamfara, ashe irin wannan ɗebotan kai da ka babu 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 me sunansa a ciki, babu hujja. Haka ka je ka ɗauko wanda aka yi maganan bulala, kana sharhi akan abin da baka sani ba. To ka sani wannan mumbari da kake kai, ka sani amanan Allah ka ɗauko. Ka daina amfani da mumbari. In ka shirya sharhinka, kana da buƙatan sharhi, ka garzaya kafafen watsa labarai da ake yin sharhi na al'amuran yau da kullum. Amma wannan wurin, ka sani mumbarin karatu ne. Ka yi maganganu.